Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Yan uwa masu daraja, masu girma, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. Channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. Ba a magani da abubuwan da aka haramta. Ba a magani da abubuwa masu cutarwa. Wannan shine darasinmu na yau. Idan kuna biye da mu, za mu kawo muku bayanai dalla-dalla da kuma mahangan musulunci cewa haramun ne ka yi magani da abin da Allah ya haramta ko yake haramun a musulunci. Haka kuma da duk wani abin da aka san yana cutarwa ba a magani da shi. A yau mun waye gari akwai masu magunguna na gargajiya da yawa, wasu kai tsaye suna yin bayanai a channel-channel na YouTube, wasu a sauran wurare na social media irin su TikTok, irin su Facebook, irin su WhatsApp, suna bayani akan magunguna daban-daban. A wannan yasa muna samun tambayoyi ga wasu waɗanda suna kulawa wajen amfani da kowane irin magani. Idan an gaya musu magani, in suka ga kamar alaman maganin nan fa kamar akwai abin da yake na haramun a ciki, ko akwai wani abin da yake cutarwa, ko akwai wani abu da ake ganin kamar sabon Allah ne ko shirka, sukan mana tambayoyi domin neman ƙarin haske ko in ce ƙarin bayani, saboda kada su yi abin da zai kai su ga halaka. Wannan yasa muka ga cewa yana da kyau a wannan channel ta faɗakarwa, a wannan channel mai albarka, mu kawo muku bayanai musamman abin da masana suke faɗa dangane da magani da kuma wato yin magani da abin da yake haramun. Ittifaƙan musulmai gaba ɗaya sun tafi akan cewa ba a magani da abin da yake haramun. Kuma za mu kawo muku wasu daga cikin hujjoji idan kuna biye da mu a cikin wannan shirin. Haka kuma ba a magani da abubuwa masu cutarwa. Wannan haka take, haka kuma yake a mahanga na shari'a, musamman kamar yadda malamai suka faɗa. Bari mu leƙa a cikin wannan littafin na Tibbun Nabawi. Ya zo da wasu hadisai da aka ruwaito wanda annabi ke nuni da cewa ba a magani da abubuwa da suke haramun. A cikin Sunan na Abi Dawud ya kawo hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa annallaha anzala da'a wad-dawa waja'ala likulli da'in dawa'un fatadawu wala tadawu bil muharram. Wasallam yake cewa lalle Allah ya saukar da cuta kuma ya saukar da magani, kuma ya sanya ma kowace cuta akwai magani, ma'ana kowace irin cuta tana da magani. Don haka ku nemi magani, ku yi magani, amma kada ku yi magani da abin da yake haramun. Duk abin da aka sani haramun ne ba a magani da shi, kowaye ya gaya maka. Kar ka yadda ka yi abin da zai iya sa kai hasaran duniyanka da lahiranka. Ba a magani da haramun. A kula, in ka ji wani ya ma maganan magani, ka kula. Idan maganin nan da ya ce za a haɗa akwai abin da yake haram a ciki, kar ka yi. Zan ba da misalai nan gaba, amma bari mu ƙara. A cikin Sahihul Buhari ya zo da hadisi daga Ibn Mas'ud cewa inna Allaha lam yaj'alu shifa'ukum fima harrama alaikum. Allah bai sanya muku waraka a cikin abubuwan da ya haramta muku ba. Ma'ana babu waraka akan abin da Allah ya ce wannan haramun ne. Wannan shine hadisi na biyu, ɗaya a Sunan Abu Daud, a wannan kuma Sahihul Muslim. Sai kuma wani hadisi shi ma daga Sunan yake cewa annabi anin nabi Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa naha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an dawa'il khabith. An hana yin addu'a magani, an hana, Annabi ya hana yin magani da abubuwan da suke ƙazanta, abubuwa da suke na cutarwa, da abubuwa da suke akwai shaidanci a ciki. Annabi ya hana a yi magani da irin wayannan. Wannan hadisan da muka faɗa, Abu Dauda ya fitar fi Tibb, akhrajahu Tabarani fi Kabir, Imam Bukhari ya kawo, da sauransu da sauransu da sauransu. Ba a magani da abubuwa mai cutarwa. A so da yawa yanzu an waye gari wasu masu ba da magunguna waɗanda mafi yawa sun fi kusa da bokanci, sai suna iya ce ma na mace za ta yi maganin mallaka, sai ta cire pant ɗinta da take amfani da shi, ta sanya shi a cikin abinci, a dafa miji a bashi, wai za a mallake shi sai yadda aka yi da shi. Kun ga wannan kaɗan, wannan pant ɗinta da ya yi datti najasa ne, kuma an ce an sa mutum ya ci, kuma zai iya cutar da shi ga lafiyarsa. So ba a magani da haramun duk yadda ya kai yana yi. Akwai wadda ta tambaye ni wani abu makamancin haka, cewa wata ta gaya mata ita ta yi, tun daga lokacin ta daina samun matsala da mijinta, yana mata komai, yana kulawa da ita. Saboda haka tana ba ta shawara ta yi, in ma ta yi, in ma abin laihi ne za ta iya tuba da sauransu da sura. Ba a yin laihi don a tuba. Ma'ana tuba na da kyau, amma kar ka ce bari ka yi laihi sai ka tuba. Ba kyau haka nan. To in baka tuban baka mutu, ya za ka yi in ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala? Haka kuma wasu sai masu magani su ce za ki nemo al'adanki, ko kuma su ce maka za ka sanya nama a cikin takashinka ya kwana sai ka zo ka yi magani da shi, ko su ce za ki sa nama a gabanki in ya kwana washe gari sai ki yi magani da shi ki ba wani ci, musamman irin na mallaka da sauran magunguna. Ko a ce ma za ka yi magani amma da giya za a yi, kamar yadda ake cewa masu fama da cutan baƙon dauro su sha giya bammi, yana fitar da, wato yana sa a warke daga baƙon dauro. Duk abin da yake haramun a musulunci ba a magani da shi. Duk abin da yake mai cutarwa a musulunci ba a magani da shi. Wannan misali kenan daga wasu hadisai da muka kawo muku. A ga wani hadisi nan, Annabi, an tambayi Annabi anil khamr, akan yin magani da giya. Sai Annabi ya ce, qala innaha da'un wa laysat biddawa'i. Sai Annabi yake cewa cuta ne ba magani ba ne. Cuta ce, cutarwa ce, wato cutar da kai za ta yi ba ta magani. Saboda haka masu baƙon dauro, in ana fama da baƙon dauro, a nemi ma'okal a ba yaro zai warke, ko a sha za a warke. Kar a je a ce sai an yi amfani da giya ko abin da yake haramun. To kuma har wa yau akwai wani hadisi, Annabi yake cewa man tadawa bil khamri fala shafahullah. Duk wanda yayi magani da giya, Allah ba zai bashi waraka ba, inji manzon Allah. Saboda haka a hankali da shari'a, duk abin da aka ce haramun ne, ba yadda za a yi kuma Allah ya zo ya ce ya amince ma kai magani da shi. Masu yin abubuwa, masu haɗa kayayyaki da suke an haramta a yi amfani da shi ko najasa, su ce suna yin asiri ko suna yin wani magani, to su sani suna yin magani ne da suna cutar da kansu ne, ba magani suke yi ba. Kuma mutum ya tuna fa, al'amarin rayuwar nan fa tana yankewa. Wata ran za ka koma ga Allah, duk kuma abin da ka aikata za a ma hisabi a kai. Wannan wani yayi ne, in ka je za ga har fim ana yi da shi. Wasu sun ɗauka sai an yi magani da najasa, ko sai an haɗa kaza, an haɗa kaza, ya fi wai ya an fi samun biyan buƙata. To mutane su ji tsoron Allah, ba a magani da abin da yake haramun. Duk wanda ya baka magani, sai ka duba a cikin abubuwan nan da ya faɗa ma na magani akwai haramun. Ya za a yi Allah ya san abin nan na cutarwa, shi yasa ya haramta ma, sannan ya ce kuma akwai magani a ciki? Hankali ba zai ɗauka ba. So yan uwa masu bibiyan mu a wannan channel da masu tambayoyi, muna so mu gaya muku bisa ga ijma'i na malamai, ba a magani da abin da yake haram. Kuma idan aka baka magani kaga abin yayi kusa da shirka, ka kiyaye. Allah bai yarda ya shirka ba, sai dai wala Allah idan ka tabbatar da cewa ba shirka ba ne. Amma ana magani bil a'shab, da 'ya'yan itatuwa, ana magani da ayoyin Alƙur'ani, ana magani da addu'a, ana magani da ƙaho.
Mutum a mai ƙaho ya halitta. Annabi ya faɗa, shi ma akwai hadisan, wata ran za mu ƙara buɗe bahasi mu ɗan kawo muku dangane da maganganun da aka yi da cewa ana magani ta hanyar yi ma mutum ƙaho, ikhrajid dam. Sannan ana magani ta hanyar shan zuma ko shan wani abin sha wanda yake ba haramun ba ne, kamar yadda wani yana fama da ciwon ciki ya zo wajen Annabi, Annabi ya ce ya sha zuma. Can an jima ya sake dawowa, aka ce ya sha zuma. Ya sake dawowa aka ce ya sha zuma. Sai Annabi ya ce Allah ya yi gaskiya, kai ka yi ƙarya. Ya warke, yana son shan zuma ne shi yasa ya yi ta cewa bai warke ba. So saboda haka ana magani da zuma sosai. Ana magani da wasu abubuwa da suke halas. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ana magani da abubuwa daɗaɗa, abubuwa na halas, amma ba a magani da abubuwa na haram. Kuma mutane su kula akan wasu abubuwa. Wasu abubuwa suna cutarwa, musamman irin wasu abubuwa da za a ce na mace ta riƙa turawa a gabanta, ko kuma wani abin da za a ce ka yi amfani da shi, a yi taka tsantsan, a kula, kada ka yi abin da zai cutar da kai. Allah ya sa mu dace. Da fatan za ku ji daɗin wannan shirin. Idan kun ji daɗin wannan shirin da muka yi yanzu, kar ku manta ku danna mana like, ku ƙarfafa mu. Sannan waɗanda suke baƙi na ziyartar wannan channel, kamar yadda kuka ji bayanin abin da channel ɗinmu ke yi kenan, na kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, sannan kuma ilimtarwa da faɗakarwa. Kar ku manta ku danna mana subscribe idan ba ku yi ba, sannan ku duba za ku ga alamar ƙararrawa, shi ma ku danna. Wannan zai sa ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku share wannan bidiyo saboda wasu su gani su amfana. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.